Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, gobe Juma'a za mu ɗauki niyya, jibi Asabar za mu tashi da azumin watan Ramadan in Allah ya nufa. A don haka nake kira ga 'yan uwa waɗanda suke sauraron wannan shirye-shiryen nawa, wannan wata da za mu shiga, duk wanda Allah ya bashi iko ya gani, to wallahi Allah ya mishi gata, Allah ya bashi dama. Mu yi ƙoƙari mu amfani da wannan watan, mu roƙi gafara, mu yi tuba, mu roƙi tarin gafara, tuba a kan tuba a wajen Ubangiji. Idan fa muka mutu muka kwanta, wallahi ba mu san ranar tashi ba. Ku duba kakannin kakanninmu da suka mutu suke ƙasa, har yanzu suna nan, ba kuma ranar da aka tsaya ranar tashi. Kun ga wannan kwanciyar kabarin? Wallahi Allah kaɗai ya san ranar da za mu tashi. ‘Yan uwa, mu tuba, mu yi amfani da wannan damar mu nemi gafarar Ubangiji. Mu nemi gafara kamar shine ƙarshen neman gafara da za mu yi a wajen Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya raya zuri'anmu, Allah ya albarkaci zuri'anmu. Ubangiji Allah ya ji ƙan iyayenmu. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau a duniya, ya ba mu rayuwa mai kyau a lahira. Allah ya sa ranar ƙarshen mu ta zama ranar farin cikinmu. ‘Yan uwa, mu yi azumi lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci, kashi na 22. Yano ta jinjina kai cike da gamsuwa, ta ce tabbas ka ci sunanka bokan Turai. Na fahimce ka ƙwarai, Allah ya ƙara ilimi. Wai boka, mu zamaninmu ba a karanta likitancin ne? Ana karanta mana Ino. Kin san ya danganta da yanayin society da ci gaban da yake da shi. Ino ta washe baki ta ce ai kuwa bari Iro ya zo. In dai zan iya wallahi gara ni ma. Ki yi me? Laraba ta katse ta. Ai wallahi Ino ke da karatun likitanci sai dai a lahira idan ana yi. Laraba ta furta tana dariya. Jan za su fara drama da suka saba ya sa Fadil ya kwashe kafafuwansa ya fita. Dan kafin Laraba ta yi kandi samari suke nuna suna santa, sai dai bata cika ba su fuska sosai ba saboda yadda ta sa karatu a ranta. Wani saurayinta mai suna Haidar shi ya makale mata, don ba ta sauraron sa har ya fara shiga zuciyarta. Laraba ta goge sosai, ta waye, saboda yadda take mu'amala da 'yan matan da suka fita wayewa a makaranta. Sai dai halinta na fitina da ƙin barin ko ta kwana sai abin da ya ƙaru. A haka idan ka ga Laraba, ba za ka yi tsammanin za ta iya shuka wata tsiyar ba. Domin wani lokacin idan muskilancinta ya tashi, ba za ka taɓa cewa tana magana mai tsayi ba. Soyayyarta da Haidar ta yi nisa sosai, har su Inno sun san da maganarsa. Saboda da farko Fadil ya so ya kore shi, a cewarsa Laraba bata isa fara soyayya ba, idan aka barta ba za ta yi karatu sosai ba. Baba Ibrahim ne ya dakatar da shi da cewar a ƙyale ta, domin ba a kora wanda ya nuna yana son naka, tunda ba a san inda rana za ta faɗi ba. Sai dai ya kafa masa sharuɗa, akan zai dinga zuwa hira wurin Laraba a sati sau ɗaya, sai kuma waya da suke yi jifa-jifa a wayar Inno. Wayar ita ma ba kullum ba, saboda ya ce za ta iya ɗauke hankalinta. A haka suka ci gaba da gudanar da soyayya har Laraba ta yi kandi. Kasancewar Haidar shine saurayin da ta yi tana budurwa, kuma suka fi shakuwa suna soyayya, shi yasa take son shi sosai. Da har tsara irin soyayya da za su yi a gidan aure suke yi. Domin Haidar irin mazan nan ne da suka iya kanainaye zuciyar ‘ya mace. Ya iya soyayya da ba mace kulawa. Don haka ba su cika samun matsala ko a ɓangaren soyayyarsu ba. Babban matsalar da ta shata layi a tsakaninta da shi game da karatunta ne. Wata rana suna hira ana gobe za ta yi kandi, take sanar da shi bayan ta kammala za ta yi JAMB ta ci gaba da karatu a BUK. Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a Plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. Sai da ya gama sauraron ta tsaf, tana jiran amsarsa, ta ji ya katse wayar. A tsammanin ta koya ce ta yanke, sai ta sake kiransa, amma fur ya ki ɗauka. Ita kaɗai ta dinga saƙa da warware abin da ya mata. Haka ta kwanta sukuku, jikinta babu ƙwari. Ta kira shi ba adadi, daga baya ma sai ta ji wayar a kashe. Washe gari da ɗauki da farin cikin da take na cin buri idan za su yi kandi, sai ta ji duk ya ƙaurace mata. Hatta ƙawayenta su Fatima sai da suka dinga tambayar ta ko ba ta da lafiya ne.
Sai daga baya ta ɗan saki zuciyarta, amma ba kamar yadda ta ci burin celebration ɗin kandinsu ba. Bayan ta koma gida babu kiran da bata yi wa Haidar ba, amma ya ƙi ɗauka. Har Inno ta lura da rashin nutsuwarta. Tana zaune bayan sallar isha abin duniya duk ya dame ta, ta ji kiransa a wayar Inno. "Ina ƙofar gida." Furucin da ya mata kenan bayan ta ɗauki wayar. Dan bata amsa ba ya katse. Ta yi mamakin zuwansa, kasancewa ba ranar da ya saba zuwa ba ce. Ta zura hijabinta ta ce wa Inno za ta fita, Haidar ya zo. Da kamar Inno za ta hana, sai kuma ta rabu da ita. Dan a tsayuwarta ta fahimci sauyin fuskarsa, amma sai dai kamar bata gane yanayin da yake ciki ba. Bayan sun gaisa ta furta, "Jiya muna waya da kai na ji ka katse, kuma na yi maka kiran duniya ka ki ɗauka. Saboda kunnuwa na sun ji lissafin da ba za su iya ɗauka ba." Cikin mamaki ta ce, "Lissafi wani iri?" Ajiyar zuciya ya sauke, ya ce, "Irin wanda kike da shi, Amina." Ya kira sunanta da wata irin murya. Zuba masa manyan idanunta tai tana kallo, gabanta yana bugawa da ƙarfi. "A gaskiya ba zan iya auren macen da ta ci gaba da karatu ba. Duk macen da ta shiga jami'a, wallahi na haƙura da ita. Haka tsari na yake, kuma haka ra'ayina yake. Ba zan iya auren macen da idanta ya buɗe ba. Bayan ta yi karatu har ta ce kuma za ta yi aiki. Ba zan jura ba. Da haka matuƙar kina kan bakarki, to sai dai mu rabu, rabuwa kuma ta har abada. Idan kin samu mai daidai da ra'ayinki, ɗan boko mara kishin kai, sai ki aura." Saukar maganganunsa ya daidai da zubar hawayenta. Sai dai ta kawar da kanta gefe ba tare da ta bari ya gani ba. Ƙirjinta yi wani irin nauyi, zuciyarta kamar za ta faɗo daga ƙirjinta. Murya na rawa ta ce, "Haidar, baka yarda da tarbiyyata ba ne? Har kana tunanin zan iya aikata wani abu a university?" "Ra'ayina na faɗa miki, Amina." Jikinta na rawa ta dube shi, saboda har ƙasa ranta ba ta jin za ta iya zama ba tare da ta cika muradinta da na ƙanin mahaifinta ba. "Don Allah kada ka yi min haka, Haidar." Haidar ya ware hannuwa cikin halin ko in kula, ya ce, "Kada ki ga laifina, ra'ayina na faɗa. Ni ba da yaudara na zo wurinki ba. Ko a yanzu kika ce na turo, zan turo iyayena a saka mana ranar aure. Amma dai gaskiya a cigaba da karatu ba a gidana ba. Dan ba ni da wannan tsarin a rayuwar gidana." Yana gama faɗin hakan ya zaro zoben azurfan da suka yi musaya da shi, ya miƙa mata. Ya sake miƙa mata wani farin hanki da ta haɗa musu mai kyau, irin wanda ake yi da zaren saƙa. A jiki an rubuta H&A forever. Jiki a sanye ta karɓa, tana shirin yin magana ya furta, "Ki fahimce ni, Amina. Wallahi tallahi ni ba mayaudari ba ne. Ina son ki, ina ƙaunar ki, amma haka tsari na yake. Daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Idan kuma kin sauya ra'ayi, kina iya kira na na turo manyana sai a saka mana ranar aure." Daga haka Haidar ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Laraba ta kai kusan minti 5 a tsaye kamar mutum mutumi. A hankali ta ja sagaggun ƙafafuwanta da suka yi mata nauyi ta shiga cikin gida. Tana shiga ɗakin Inno ta faɗa ta saki wani irin gunjin kuka mai cin zuciya. Saboda ko babu komai, ita da Haidar suna yi wa juna wani irin so. A shekara 2n da suka shafe suna soyayya, ya koyar da ita salon sansa kala-kala. Inno da Fadil da suke hira suka dube ta. Inno ta ce, "Ke Laraba, lafiya kuwa? Wani abu ne ya samu Haidar ɗin?" Kukan da Laraba take yi, za ka yi tsammanin wani ginshiƙinta ne ya mutu. Da yake idanta a rufe yake, bata ma lura da Fadil ba. Cikin shashsheƙan murya ta ce, "Inno, wai Haidar ne, Haidar ya fasa aure na." Ta ƙarasa magana tana rushewa da matsanancin kuka. Dogon tsaki Fadil ya saki yana bin Laraba da kallon takaici har sai da ta ɗago ta kalle shi. Cike da ɗacin zuciya ita ma ta wurga masa harara tana yin siririn tsaki ƙasa-ƙasa. "Ke Laraba, ban gane ya fasa aurenki ba. Wani abin ne ya haɗa ku?" Laraba ta goge hawayenta ta girgiza kai, sannan ta kwashe duk yadda suka yi da Haidar. Shiru Inno tai tana nazari, sannan ta ɗago ta ce, "Ke Laraba, kin yi wauta. Kenan sakinsa kika yi ya tafi? Yanzu kya zaɓi karatu akan sunnar Annabi ne? A'a gaskiya da sake. Tunda da yaron nan yana da sana'arsa, ba za a bari ya tafi ba. Gara a haƙura da karatun nan. Zaman ki a gidan miji ya fi yawon makarantar nan da zaki fara. Idanu Fadil ya zuba Laraba, yana jiran ya ji me za ta ce. Laraba da fuskarta ta yi jawur saboda kuka ta ce, "Gaskiya Inno, ni ba zan iya zama da kwalin sakandare ba. Haka kawai yadda maza ba su da tabbas ɗin nan, wata rana ya auro min mai digiri ko mai yin aiki. Ni kuma ina ƙunshi a gida ta dinga ajiye mini renon 'ya'ya tana fita." Sai kuma Laraba ta yi jim tana dafe saitin zuciyarta. Ta ce, "Kawai dai haka Allah ya ƙaddaro mini. Amma ina son Haidar ƙwarai. Soyayya da baki ba za ta iya furtawa ba. Ni ba na jin ma akwai namijin da zan sake so kamar shi."
Haka kawai ya ji ƙirjinsa ya buga ba tare da ya san dalili ba. Ya ja tsaki ya fice bai tanka mata ba, saboda gani yake duk laifin su Inno ne da suka bari ƙaramar yarinya kamar Laraba har ta fara soyayya. Inno ta damu sosai, saboda ta san Haidar yana da nutsuwa, domin wani lokacin har ɗaki yake zuwa yana gaida ta. Da haka ta ce za ta zauna da Baba Ibrahim su tattauna, tunda ba ta son Haidar ya kuɓuce mata. Laraba ido biyu ta kwana cir saboda damuwa. Abin duniya ya haɗe mata har bata gane adadin hawayen da ta zubar ba. Hotunan fuskar Haidar da murmushinsa suka shiga yawo a ƙwayar idanunta. Wata irin ƙauna da soyayyarsa ta dangana kurkusarta. Laraba, Baba Ibrahim ya kira sunanta bayan ya kira ta ɓangarensa. Da yake tun a daren Inno ta gama yi masa bayanin komai. Laraba tana sunkuye gabanta yana faɗuwa ta amsa. Inno ta sanar da ni abin da ya faru. Ke daga wurinki me kika yanke? Laraba ta murza yatsunta ta ce duk abin da ka yanke daidai ne, Daɗi. Baba Ibrahim ya girgiza kai. Na fi son na ji daga bakinki, domin ba na son abin da zan yi miki dole. Na yanke shawarar rabuwa da shi, Daɗi. Ka yi mini addu'a, Allah ya cire mini shi daga raina. Daɗi, ba zan sake soyayya ba. Ta yi magana hawa yana zuba. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, saboda har ga Allah bai taɓa tsammanin za a samu rashin fahimta haka daga gurin Haidar ba, dan ya ga yana da wayewar kai. Allah yana sane da ke ‘yar gidan Daɗi. Zan ci gaba da yi miki addu'a. Ki dage ki yi karatu. Insha Allahu sai kin zama tauraruwa da ba iya ƙauyen nan ba, har ƙasar nan gaba ɗaya sai ta yi alfahari da ki. Laraba ta share hawaye tana amsa masa. Baba Ibrahim ya jima yana yi mata nasiha da kwanta mata da hankali, har sai da ya ɗanga ta nutsu, sannan ya sallame ta. Ya kuma ce Inno ta ɗan dinga ɗebe mata kewa idan ta lura tana cikin damuwa. A daren rana tana zaune Inno ta yi ta mata hira. Jifa-jifa Laraban take saka baki, Baba Ibrahim ya sallama ɗakin. Har Laraba za ta shiga uwar ɗaki ta ba su guri ya kira ta, ya miƙa mata jakar laptop da kwalin sabuwar waya. Da mamaki ta kalle shi tana shirin yin magana ya ce naki ne. Ɗazu na biya ta famsanta na siya miki. Ta yi farin ciki sosai, cikin jin daɗi ta rungume shi tana faɗin na gode sosai Daɗi, Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara buɗe. Yana murmushi ya amsa da amin. Cike da farin ciki Laraba ta nuna Inno, ita ma ta saka masa albarka. Laraba ta shiga ɗaki ta fara kiciniyar buɗewa don ta saka su a caji. Shi kuma Baba Ibrahim ya zauna suka fara hira da Inno. Dan daga wannan rana rabin damuwar da Laraba take ciki ta ragu. Saboda haka za ta zauna ta kallace-kallacenta ta waya ko laptop. Ranar Asabar da Lahadi ne kawai take zuwa Islamiyya da take yin hada. Yaya Inu sai da ya tsaya kai da fata Zuli ta biya shi wani kaso mai tsoka na daga cikin kuɗinsa. Bayan da ya samu kuɗin suka dawo, sai kuma ya shiga neman auren wata da ke bayan gidansu. Yarinya ce sharaf, haihuwar ta biyu mijinta ya mutu. Gaba ɗaya bata wuce shekara 22 ba a duniya. Ko kaɗan Sa'a ba ta son shi, mahaifinta ne ya tsaya kai da fata sai ta aure shi. A cewarsa ta yi ƙanƙanta da ta yi zaman ‘ya'ya don mijinta ya mutu. Ya yi Ina saboda idonsa a rufe yake akan son aurenta, har cewa ya zai riƙe mata ‘ya'yanta. A haka dai aka yi auren Yaya Ina da Sa'a yana ta ɗoki, kamar saurayin da bai taɓa aure ba. Sa'an sata sun yi mamaki da suka ji ya ce wai zai yi wani auren, saboda sun ɗauka darasin da Zuli ta biya masa ya ishe shi ishara. Kuma sun ga ya kusan shekara 3 bai sake wani auren ba. Domin tun da ya ne ya auren fari, bai taɓa shafe shekaru 3 ba tare da ya yi wani auren ba. Yaya Ini ya yi aure da kwana 2, gidan aikin ‘yarsa Samira suka dawo da ita, akan ta yi masa satar sarƙa da ɗan kunne. Yaya Ini ya ta zara idanu yana tsoron a ce ya biya kuɗi. Sai da ya ji sun ce sun kai ta wurin hukuma ta fito da ita, sannan hankalinsa ya kwanta. Bayan sun tafi shiga mata faɗa kamar zai cinye ta ɗanyi. Yana cikin haka sai ga ‘yarsa Lawisa mijinta ya sako ta, wai dan zai ƙara aure. Ita kuma Hadiza ta dawo gida a galabaice, wai ta gaji da auren saboda mijin dukanta yake yana yi mata horon yunwa. Tun ya yi bai gama jin jawabinta ba, mijin Hadiza ya sallama ya shigo har cikin gidan, da yake irin tsageren mazan nan ne. Ya wurga mata takardar saki, ya figi yaron hannunta ya tafi da shi. Da yake a lokacin ɗansa ɗaya, kuma dama auren ko shekara 2 ba. Ni kaɗai ne mai ‘ya'ya da za a ce kullum a cikin matsala nake? Daga wannan sai wannan, yara kowa da tashi matsalar? Yaya Ina ya furta a arziki. Ba kai kaɗai ne mai yara ba, amma kai ka fi kowa rashin sanin ciwon kai a ɓangaren haihuwa. Saboda kai jima'i kawai ka sani. Ka auri mata ka ajiye kai ta sabgogin gabanka, shi ne burinka. Ba ka da damuwa da tarbiyyarsu, babu ruwanka da ya suke gudanar da rayuwarsu, su waye abokansu, ina suke zuwa. Duk bai dame ka ba.
Yaranka su ne gararan ba a layi. Duk yawan ‘'ya'yanka sama da 40, babu guda biyar ƙwarara da suka sauke Alƙur'ani. Babu biyar da suka yi karatun boko mai zurfi. Daga ɗan shaye-shaye sai ɓarawo ko ɓarauniya. Banda waɗanda ka tura almajiranci shekara da shekaru. Baka san rayuwar da suke gudanarwa ba. Biyu daga cikinsu su ne suke zuwa ganin gida. Amma su Uzairu yau shekara bakwai bakwai a makarantun allo. Babu amo babu labari. Baka sanya suke ba. A wani hali suke, wace kalar rayuwa suke gudanarwa, duk bai dame ka ba. Sai Hansatu ta fashe da kuka tana jin wani irin ɗaci a ranta. Inusa, na yi da na sanin haɗa zuri'a da kai wallahi. Saboda ‘'ya'yana 10 da kai, gaba ɗaya a cikin Ummi da Barira ne kawai na gari. Ragowar duk taron kwaram da hama ne. Ka dubi Saratu ka ga yadda yarinyar nan take kashe kuɗi har tsoro abin yake bani. Idan aka yi magana ta ce sana'ar waina fulawan da take yi ce. Wanda duk mai hankali ya san kuɗin da take kashewa sun fi ƙarfin haka. Inusa, ina tsoron yarinyar nan kada ta kwaso mana abin kunya. Amma kai san bai dame ka ba. Ka duba yawan zaurawan da ake ta tara maka a gidanka. Aƙalla sun kusa 10. Dakata mana Hansatu. Kada ki faɗa mini magana saboda kina ganin ina ɗaga miki ƙafa. ‘'Ya'yan da kike magana ba ni na tsare musu ci da sha ba? Ilimin ba shine na tura su makarantar allo ba? Waɗannan yara mata kuma suke zuwa tsangaya mai farin allo? Kin isa ki ja da magana annabi ne? Tunda shi ya ce mai aure mu hayayyafa, don ya alfahari da mu ranar lahira. Da ‘'yan iskan annabin zai yi alfahari ko da barayi da masu shaye-shaye? Ka faɗa mana a cikin waɗanda na lissafa da wanne ne annabi zai yi alfahari? Wallahi ka sani annabi ba zai alfahari da su ba. Kuma waɗannan yaran da kake gani kiwo Allah ya baka. Wallahi wallahi sai ya tsaye da kai ya tambaye ka haƙƙinsu. Kana ikirarin kana ba su ci da sha. Ina abin yake maye ya ci jariri. Abincin da kowa ya fita masa ake bai fi loma biyar biyar ba. Makarantar allo tun da ka kai su ka bibiye su ne? Ko cewa aka yi idan aka tura yaro almajiranci shikenan? Wallahi wallahi baba ya cuce ni. Ya cuce ni da ya dinga haƙurƙuntar da ni har na ɗauki tsawon shekarun nan da kai. A zafafa ya ini ya nuna ta da yatsa yana faɗin, to shikenan, tunda dai haka ne ki je na. Sai kuma ya shiru da bakinsa saboda ya san Allah gatansa, Hansatu ce gatansa da take kula da yaran da iyayensu suke tafiya su bar mishi. Kuma ba shi da tabbacin Indo za ta ci gaba da zama da shi, duk da ta doshi shekara 7 da shi. Ka sake ni Malam Inusa, ai wallahi ko saki na kai yanzu ba zan tafi ba. Zan ci gaba da zama a gidanka. Amma ka sani wallahi sai dai ka kai wa Indo ragama iyalinka. Yayi ini bai tanka mata ba ya shige ɗaki ya bata tana ta bambamin faɗa. Bayan wasu shekaru, a gurguje Laraba ta ɗauki kofin ti ɗin da ta haɗa. A tsaitsaye cikin sauri take sha saboda ta kusan makara. Dan tana da lakco ƙarfe 8, gashi har 7 ta yi, bata fita daga gida ba. Wayar ta ce ta fara ringin. Tana gani ta ga namba uban jaraba. Sunan da ta saka Fadil kenan. Da sauri ta ajiye kofin ta ɗauki jakar goyonta. Za ta fita Inno ta ce, yanzu Laraba haka kullum zaki kare da shan ruwan bunu idan zaki tafi makaranta? Anya Laraba kina son Zunnurai ne miki kallon 'yar gidan ƙosassu? Kullum kina yawo da ƙafa kamar bulugari? Bayan ta ɗauki wayarta ta riƙe ta ce, Inno, kin san dai halin wancan jarababban, yanzu sai ya tafi ya bani. Kuma wallahi idan ya tafi na kaɗe kafin na samu abin hawa. Ni dai sai na dawo. Inno ta bi ta da kallo hannunta riƙe da haɓa. Ta ce, haka dai wallahi. Ni kam kafin a yi auren nan wallahi sai na danƙa Zunnurai na amanaki. A ce mutum kullum ba zai ci abincin kirki ba? Dama haka karatun likitancin yake? Duk ya fige mini jika? Laraba ta yi gaba ba tare da ta amsa ta ba. Tana zuwa ta ga Fadil ya kunna mota da alama ya gaji da jiranta. Nabila da ke zaune a gaban mota ta cika fam sai harare-harare take yi. Laraba tana shiga ta ɗan leƙa fuskokinsu. Yadda ta ga sun haɗe rai ya sa ta ɗan gimtse dariyarta. Ta ce, bayan Allah good morning. Kamar masu ciwon baki ta je sun amsa lokaci ɗaya a daƙile. Morning. Daɓe baki Laraba ta yi, don idan wannan mugun halin nasu ne ta saba da shi. Ita Nabila ba ta sakarwa Laraba fuska ne saboda kada Fadil ce yana son aurenta. Shi kuma Fadil yana tsare gida ne saboda kada Laraba ta raina shi. Dan shi yake kai ta makaranta yanzu. Zai sauke ta a bakin titin Aminu Kano, daga nan ta hau a Daidaita Sahu ta ƙarasa BUK. Wani lokacin kuma idan ba shi da aiki, shi yake kai ta har makaranta. You have to be very careful with lokaci, because idan kina ɓata mana time, zan sa shuga ya dinga tafiyarsa. Ai ke ba yarinya bace. Kin san time ɗin fita, but every day akwai uzurin makarar da zaki kawo. Laraba tana daga baya ta taɓe baki. Dama ta san ko shi bai yi magana ba ita sai ta yi. Saboda wani lokacin ma magana da take yi ce take ƙara tunzura shi. Ba shuga ba, ko salt ne ya daɗe bai yi tafiyarsa ba. Dama ai ba dole ne masa ya dinga jira na ba. Laraba ta raya magana a ranta, amma a fili sai ta ce, to Anti Nabila, Ni ma fa ba a san raina nake makara ba. I am very sorry for the late. Amma dai duk yadda shi shuga ɗin naki zai ji haushi ya tafi, ai ba zai kai ni ba. Tunda ni ce mai zuwa school ɗin. Wani mugun kallo Fadil ya wurga mata. Nabila ta ja dogon tsaki, don yadda ta kula, Laraba na da rashin kunya. Idan ta biye mata wata rana sai ta tsinka mata mari. Wayar Laraban ce ta fara ƙara, tana cirowa ta ga XN Love. Murmushi ta yi a fili, cikin siririyar murya ta ce, "Rigiman me?" Sannan ta ɗauka ta ce, "Baby." Daga can ɓangaren ya ce, "Barka da safiya, love." Laraba ta shagwabe murya ta fara masa ƙorafi tun kafin ya fara, don ta san shi da neman rigima. Na yi fushi babe, ko ka tashe ni, bayan ka san Monday by 8 nake da lecture. Ya saki murmushi don ya fahimce ta, ya ce, "I'm very sorry, love, kaina bisa wuya na, ranki shi daɗe." Jimtai, sannan ta ce, "Okay, to baby, zan yi revision don yanzu ina hanya, and I think malamin zai iya yi mana test. Insha Allah after lecture zan kira ka." Yadda Laraba take magana ba ƙaramin ɗaga hankalin Nabila ya ba. A ranta tana mamakin yadda Laraba ta iya kashe murya da shagwaba haka idan tana magana da saurayi. Shi kuwa Fadil ba ƙaramin haushi ta bashi ba. Sai da ya ji ta gama waya sannan ya ce, "Har yanzu kunnen ki baya ji ko? Ba za ki tsaya ki karatu ba. Za ki zauna kina shirman banza. Ina ce next week za ku fara exams. Wallahi idan kika samu matsala za ki gane baki da wayo." Laraba ta ɗan murguɗa baki. Bata san yana kallonta ta jikin madubi ba. Ta ce, "Ya Fadil, rayuwar nan fa sai da nishaɗi. Kashe kaina zan yi? Ka san dai karatun medicine ai ba sauƙi ba ne. Hausa sun ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Ai ban san karatun medicine ba sai da ya zo wurinki. Ina magana kina mayar min saboda raini." Fadil ya furta yana yin fakin a bakin titi. Laraba ta ɗauki jakarta ganin an zo. Ta ce, "A'a, sai dai fa ka yi haƙuri. Ya fa da soyayya fa ba ƙarya ba ce. Ni dai bari na yi gaba don na kusa makara." Shiru ya kamar ba zai tanka ta ba. Sai ya zaro kuɗi ya miƙa mata. Sai da ta rufe murfin mota, ta saka jakarta a baya, sannan ta yamutsa fuska ta ce, "Na menene wannan?" "Kuɗin transport," ya furta a daƙile. Ta sake yamutsa fuska kamar ta ga kashi, ta ce, "Ka bar shi, ka san monthly payment daddy yake yi min. Za ki karɓa ko sai ranki ya ɓaci?" Ya faɗi cikin tsawa. Nabila ta yi saurin faɗin, "Dole sai ta karɓa ne, sugar? Let's go, please. You know we have so many important things to do." "There, stop please," ya faɗa fuska a haɗe yana ɗaga mata hannu. Sai kuwa Nabila ta haɗe fuska don ba ta son abin da Fadila yake mata a gaban Laraba. Laraba ta yi murmushi ta karɓa tana godiya sannan suka wuce.
In fa Nabila, ke bi a hankali, irin wannan abun ba a tsanantawa. Sai ki gare shi ya juye da mujiya.
Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.